To, assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da saduwa cikin shirin Jaruman Wasanni. Jaruman Wasanni, kamar kullum ni Muhammad Amin Awal nake gabatar da shi. Kana kuma in tattauna da ɗaya daga cikin jarumai a fagen wasanni daban-daban, kama daga ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando da sauransu. A yau na yi babban kamu don na kamo muku mai horar da 'yan wasan Feeder Team na jihar Kano gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Sunana Nura Adamu Umar, Coach Platini.
Ok, Platini Feeder Team.
Eh, ƙwarai da gaske.
To, masu kallon, kun ji Platini Feeder Team na Kano.
Kano Feeder. Gaskiya ne.
To, masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihinka tun daga lokacin da aka haife ka, yadda ka yi karatunka da sauransu.
Gaskiya ne. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda aka sani, masu sauraro, na bayyana sunana, amma yana da kyau in sake bayyanawa ba don komai ba saboda Kano tana da girma, ko mu ce Najeriya tana da girma, musamman gidan wannan rediyo na gidan TV na Arewa, wanda duk duniya ake kallon shi. So sunana Nura Adamu Umar, wanda aka fi sani da Coach Platini. To, alhamdulillah, a harkar wasanni a jihar Kano babu abin da za mu ci. Kuma domin abin da ya sa na faɗa haka, saboda abubuwa da yawa da muka gani, wasu sun wuce, wasu kuma suna nan, kuma mun san cewa gaba ma Allah yadda za mu sake ganin wasu. So ni an haife ni a shekara ta 1976 a unguwar Yakasai. Kuma alhamdulillah na yi primary school a Sheka makaranta, Sheka Barde kenan, daga 1986. Alhamdulillah na gama a shekara ta 1992. So na gama, na fara makarantar secondary da na yi a Sharaɗa, da na yi junior secondary school, da na tafi Teachers College da ke Stadium Sabon Gari, na je na ƙarasa yauwa ƙaramar hukumar Nasarawa, na gama. So bayan wannan kuma ban samu ci gaba da karatu ba sai da aka ɗan ɗau lokaci, gaskiyar magana sai da na ƙara shekara 8 a shekara ta 2000 da To, gaskiyar magana,
Saboda harkan wasanni ne. Kuma ka san yawanci masu harkoki irin na entertainment haka da kuma sport, za ga mutum ya gama secondary school, harkan entertainment ɗin, ka san harka ne mai ɗauke hankali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko harkan sport sai ga ya ja hankalin mutum, ya hana shi karatu, duk da cewa shi ma kaman karatu ne.
Gaskiya ne.
Sai ga mutum ya ɗauki dogon lokaci, sai watakila ma ya zama wani tukuna zai fara tunanin, okay, akwai abin da na bari a baya.
Gaskiya ne.
Kai ma hakan ne?
To, eh, hakan ne. Abin da yasa saboda zaka ga yawancin mutane wanda Allah ya ba su basira, zaka ga ana iya gane su tun daga tushe.
Gaskiya ne.
Domin tun suna ƙanana. In ka ɗauki tarihi na, za ga cewa gaskiyar magana dama makarantar an yi ta, to amma kuma yawanci a makarantun da kuma guraren da ake mu'amala harkar wasannin tafi Ƙarfi.
Tafi ƙarfi.
Saboda haka shi isa tun a wannan lokacin za a ga cewa harkar wasannin ma dai kusan a ita ake suna, kuma a ita dai ake mu'amala a makarantar, tafi ƙarfi.
Ko da a Makarantar ne.
Ƙwarai da gaske. So saboda haka na yi ƙara, na ci gaba da karatu, wanda ina da takarda ta NCE.
Kafin mu je NCE, kana nufin kenan kana ɗaya daga cikin wanda suke wakiltar makarantar ku kuke zuwa inter schools wasanni kenan?
Ƙwarai da gaske. Na shiga cikin wasanni na makaranta sosai, kuma na ba da gudunmawa yadda ya kamata. So wannan shine.
A matsayin coach ko kuma a Wane lamba kake bugawa?
A matsayin ɗan wasa. A matsayin ɗan wasa.
Saboda masu kallo su sani.
To, gaskiyar magana ni 10 ne.
Ok, saboda ba mamaki akwai wanda kuka yi makarantar tare da shi yana kallo, wataƙila ya manta ka, in ka faɗa lamban da kake bugawa da sauran zai iya.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Gaskiya ne. To, namba 10 nake bugawa. Ƙwarai da gaske, kuma duk yawanci mate ɗina sun sani, ko ba ka ba, sai ina ciki ake ci. In ba na ciki to draw ce. Sun yi ƙoƙari su riƙe ta.
Ba dai a cin ku kenan.
A ina za a ci mu, to amma kuma ka san wasa dama haka yake.
Eh, gaskiya.
Ko ka ci ko a ci ka ko a buga draw. Amma abin da ake yawan faɗa, abin da ka fi gani.
Gaskiya ne, abin da ka fi ƙoƙarin ka shi za a yi
Yawwa. Yawwa, to ni bana, ni ci nake gaskiya. So wannan shine.
To ka ce ka je ka yi NCE, a wani makaranta ka yi NCE, kuma wani fanni ka karanta?
Ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, kullum ana son a sami duk wanda ka gani da basira ko yana cikin abu a yanzu, za ga tun daga tushe dama ba mamaki layinsa kenan.
Gaskiya ne.
Yawanci abin da yasa muke dan samun matsaloli kenan na mutum, abin da ya kware ba a ɗauko shi a ɗora shi a kai. Ya kamata a ce duk hanyoyin da ya kamata a ce za a bi a zaƙulo mutumin da ya iya abubuwan da yake shi ne abin da ake nema, to ya kamata a sa shi. Kar a ɗauki a ɗauko mutumin da bai cancanta ba ko ba aikinsa ba ne a zo a ɗauko shi a cusa shi.
Gaskiya ne.
Na yi makaranta a Sa'adatu Rimi College of Education.
Okay, ƙaramar hukumar.
Eh, a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma alhamdulillah, fannin da na karanta shine fannin motsa jiki.
PHE.
Wato PHE, ƙwarai da gaske.
Kun ji masu kallon mu. Shi coach da ya tashi karatun, duk da ya dogon hutu, maimakon ya je ya karanci wani fanni daban, sai ce a'a, fannin motsa jikin.
Ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Saboda ka ƙara samun ilimi a harkan da kake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
Bayan dogon hutu, shi ƙwallon kafan kawai kake a tsawon wannan shekara 8 ɗin, ko kuma a'a, ka haɗa da wani harkoki daban?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, gaskiyar magana, ka san yawanci sport na 'ya'yan talakawa ne.
Musamman a nan ƙasar kenan?
Kwarai da gaske. Eh, duk duniya ma.
Okay.
'Ya'yan talakawa su ne wanda zaka ga sport yana kammama su, yana sa su zama wasu.
Shi suna.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
So akwai abubuwa da yawa, ko ba haka ba, bayan wannan karatu da kuma da al'amura na rayuwa, an dan tattaɓa wasu abubuwa wanda su ne abin da za su taimaka maka ka ci gaba da mu'amala yau da gobe. Kamar sana'o'i haka da na hannu da kuma wasu ayyuka haka. Duk wannan abubuwa ne wanda aka yi su, ko ba haka ba?
Tashin rayuwa.
Kwarai da gaske, gwagwarmaya ta rayuwa da faɗi can shiga can, faɗi can shiga can. To alhamdulillah, sai ya kasance kuma wannan abin da nake gaya maka, harkar ƙwallon ƙafan, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa a yanzu ina da abubuwa da yawa wanda zan faɗa ko yanzu alhamdulillah, ko yanzu alhamdulillah, kuma muna sa rai in Allah ya yarda gaba ma akwai wasu abubuwan masu zuwa.
Gaskiya ne. To, coach, na san cewa yanzu fili zaka tafi, zaka je koyar da wasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma baka sani ba na zo na tare ka.
Kwarai da gaske.
Don haka dole masu kallon mu ku yaƙuri. Ni dai zan ɗauki alƙawari, zan bar komai na zan bi ka fili don mu ga wannan da kake toya a fili, ya ma kake koyar da wasan nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka masu kallon mu, ku yi haƙuri ku bi mu fili.
Gaskiya ne. Aha. Usman, ya ne? Kai, fita daga nan. Wallahi zan doke ka. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, na yi alkawari cewa dama zan ba da wannan amsar. So akan Kano Feeder, kuma wannan abubuwan da nake faɗa da wasu nasarori da na samu da wasu abubuwa na rayuwa, dole in gode wa wannan ƙungiya ta Kano Feeder. Ba don komai ba saboda irin damar da na samu a ciki. Domin duk abin da kake yi sai ka samu dama. Sau tari za ga kwace-kwacen mu suna ƙoƙari, amma kulabluka da yawa ba a ba su dama da za su zo su aiwatar da aikinsu a nutse, su yi duk abubuwan da ya kamata su yi. To alhamdulillah, yau shekara ta 6 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Feeder, kuma na samu nasarori da yawa. Na ciyo kwafa-kwafai har guda huɗu, sannan kuma na zo na biyu aƙalla sau uku, sannan kuma na zo semi final aƙalla sau bakwai. So saboda haka mun samu ci gaba sosai. Kuma kamar yadda kai mun tambaya akan wannan Kano Feeder ɗin, so ka san dama na gaya maka akwai bambancin ƙungiya a club da kuma team. So bambancin nan shine, yanzu kamar Kano Feeder ɗin nan tana da advantage da yawa. Na farko, ladabi da kuma koyar da ɗabi'u masu kyau, wanda shine dalilin da yasa nake lalle lalle jin daɗin zama a wannan ƙungiyar.
Kuma bayan haka, idan ka ɗauko tarihi na Kano Feeder ɗin nan, kulab ne wanda ya ɗauki yaran anguwa da yaran gari da yaran jihar mu gaba ɗaya da kuma ta ƙasa gaba ɗaya. So har baƙi na ƙasashen waje na gefe suna zuwa a wannan ƙungiyar tamu ta Kano Feeder. Kuma har yanzu ƙofa buɗe take domin ɗaukar sababbin 'yan wasa. Domin duk wanda ya san Kano Feeder kuma ya san Coach Platini, ya san cewa coach ne mai fito da yara ƙanana daga ƙananan team su koma cikin manyan team. Kuma bayan haka, Kano Feeder ɗin za ga kullum sababbin yara suke fitowa da su, wanda za su ba su dama, wanda yau in ka kalli Kano Feeder, sati mai zuwa in ka kalla, in ka zo ka kalle su, sai ka ga sababbin 'yan wasa. Kuma alhamdulillah, a ƙungiyoyi da dama suna buƙatar 'yan wasa na Kano Feeder, domin da yawa ana zuwa a zo a ɗauki 'yan wasan Kano Feeder. Idan muka buga league a shekara, in wata shekara ta dawo za mu sake bugawa, sai kaga akalla mun rasa kashi 70% na 'yan wasanmu. Ba don komai ba saboda kyakkyawar tarbiyya da kuma training da practice da shi kansa wasan ma in yana bugawa yaron mu za ka gane cewa wannan yaron dan Kano Feeder ne. So saboda haka wannan Kano Feeder din har yanzu mutane sun yarda da ita, sun ba da mahimmanci a kanta, kuma suna kallonta, sun yarda da ingancinta. Domin me? Domin su tabbatar da cewa wannan abubuwan da Feeder suke yi suna ƙara yi, kuma ana ƙara samun ci gaba a ciki. So wannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Feeder. Kuma babu abin da zan ce, na riga na san cewa gaba ma akwai wasu damammaki da yawa da za su zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Feeder. Ba don komai ba saboda tsare-tsaren su. Ina da mataimaka wanda suke min aiki, muna zaune lafiya, kuma yau shekarar mu 5 tare da su, ba a jin kanmu. Ka san lamari na aiki irin wannan, in dai kaga an samu saɓani, to dama kowane a rayuwa ma koyaushe ana iya samun saɓani. Amma lallai muna zaune lafiya, kuma suna ƙirƙirar wasu abubuwa. Ko wannan program da ka gani a wurina, za ka ga wannan mataimakan na su ne suke zuwa su rubuta. In ya so kawai za su kawo min ne in duba, in duba, in duba abubuwan da na gani da gyara, in gyara abubuwan da na ga wannan dama already aiwatar da shi zami. So saboda haka su ma ina musu godiya sosai. Kuma bayan haka, game da irin wannan level da wannan gidan talabishin ya zo yake ɗauka, muna jin daɗi sosai. Ba don komai ba saboda an ba wa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙanana dama. Da irin wannan abubuwan sai dai mu ringa gani a ƙasashen waje. Da za ga an zo academy under 13, under 15, under 17, ana ɗaukan su, kuma abun yana ba mu sha'awa. Yanzu gashi Arewa 24 ta zo, ita ma tana ɗaukan irin wannan abubuwan. Domin me? Domin ƙara bunƙasa harkar wasanni. Domin shi wasa koyaushe yana buƙatar taimako, yana buƙatar tallafi ta kowace hanya. Domin su kansu ƙasashen da suka ci gaba na Turawa, su ma a irin wannan abubuwa suka yi, suke kai, sannan suka samu ci gaba. So wannan shine a taƙaice bayanin da zan maka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Feeder. So wannan shine.
Sunana Coach Nasiri Isa Mato, mataimakin coach na Kano Feeder, Nura Adamu, ma'ana Platini. So gaskiya alhamdulillah, zaman da Nura Platini kusan alaƙa ta da shi ne zan ba kowa labarinsa, tunda tun yana ƙarami tare da shi har muka tasowarsa zuwa mu'amala ta unguwa. Gaskiya ni ban samu wasu abubuwa da muke na matsala tare da shi ba. Nura Platini ya da wani abu guda biyu: yana da abokin faɗa, ba da abokin faɗa. Na farko, abokin faɗansa in ba baka da gaskiya, amma kana gaskiya to za ku zama lafiya kai shi gaskiya. So mu'amala wani team nan, tun muna mu'amala unguwa har muka zo da dangantaka da su dai abubuwa masu muhimmanci haka. Za ka zai kawo shawara, ya kawo shawara, mu tashi mu haɗa abubuwa yadda ya kamata, har ka zo ka tashi wannan team na Kano Feeder wanda muke tallafa sauran yara a unguwa da sauran state da kuma aza ƙasa gaba ɗaya. Ya nemo ni har gida ya samu akan a zuwa na harkar team ɗin nan. So me yasa mu'amalar za a team ɗin, jin daɗin sa jin daɗi na cikin team ɗin. Muna tafiya komai komai tare da ya kamata. Za mu shirya program dan da shi, da duk abin da za mu yi shi ba mai sadaka. Ba kula za ka littafi a hannunsa, to wani program da muke a cikin littafin da muke yinsa, za mu zauna mu tsara kafin mu zo filin training. Yau training ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi gobe, wani satin ga abin da za mu ɗora yara. Idan mun yi sati mun buga match ko friendly or competition, za mu duba mu ga wani abu muka samu a ciki, wani kuskure muka samu, za mu gyara. Kullum canza tsara muke akan abin da muka samu haka. Muna canza program. Yau dan wasa ga matsalarsa, dan wasa ga matsalarsa, ga abin da muka samu a cikin wasa, za mu rubuta, mu za mu zauna kan wannan abu. In muka zo, don Allah sati mai zuwa ka za mu canza, za ga an samu canji akan wannan. Ko baya bayan nan mun yi wasanni da dama wanda muka samu an kurakurai wanda suke sun samu An samu ɗan abubuwa ciki, amma muka zo muka duba muka gyara, kowane satin an samu ci gaba gaskiya.